Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna mika ta'aziyar mu da yan uwa gaba ɗaya da niyyar shahidan mu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama da suka cika kwana 7, Allah ya karɓi shahadar su. Addu'o'in da aka yi, Allah ya karɓa. Sauran jama'a wanda suka kawo mana, suka yi waya, da wanda suka zo da kansu suka yi mana ta'aziyya cikin ƙasa da wajen ƙasa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kara kan alaka kan ƙasanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Sannan dai kamar yadda shi ya faɗa, a ƙara haƙuri a ga abin da gwamnati za ta yi. Musamman kowa ya ga cewa mun je wajen shugaban ƙasa, Allah ya yi wa shi alƙawari wannan abubuwa da shi ya ce za a biya diyya, za a yi magani, za a ba magani wanda suka ji ciwo, za a yi kuma hukunta wa'annan mutane da suka yi wannan laifi. To alhamdulillah, lalle a gaban mu shugaban ƙasa ya kira minista, ya tabbatar da cewa lalle a ɗauki al'amarin sosai. Muna fata Allah ya tabbatar. Maulanmu Sheikh yana ba da umarni, yana kira ga dukkan Batijjani, almajirin Shehu Ibrahim, almajirin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, cewa mu yi ƙoƙari, kowanne daga cikin mu yi ƙoƙari ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 70,000, maza da mata, duk wanda zai iya a cikin sati ɗaya insha Allah ko fiye da haka. Niyan Allah ya kiyaye irin wannan masifa, Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasarmu, Allah ya magani dukkan wayannan bala'o'i, duk wannan masu sharri Allah ya maganin su. Niyan kuma Allah Ubangiji ya ƙara kawo mana zaman lafiya, Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shehi da alheri, Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya sahara mana albarkansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.